Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shiri da muka yi wa lakabi da Cinnaka, wanda masu iya Hausa suka ce baka san na gida ba. Shirin zai ci gaba da zo muku ne a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM a Abuja da Kaduna da Kano da Katsina da Sokoto da Kebbi da kuma Gombe. Shirin Cinnaka fili ne da masana da masu sharhi kan haɗu domin yin bita kan matsalolin tsaro da kuma kiyaye haƙƙin ɗan adam da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa da aka daɗe ana fama da su a Najeriya. Manufar wannan shiri dai ita ce fahimtar da jama'a irin tarnaƙin da waɗannan matsaloli suke wa ci gaban Najeriya. A filin namu na yau, wanda ni Abubakar Kabir Matazu zan gabatar, akwai Zubairu Idris Abdulrauf da masanin Birnin Gwari kuma shugaban gidan rediyon Prestige FM Amina. Akwai kuma Sha'ibu Mungadi, ma'aikaci a gidan talabijin na Farin Wata, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Sai kuma Umar Faruk Musa, shi ma kuma mai aiki a gidan rediyon Vision FM, mai sharhi kuma kan al'amuran yau da kullum. To malamai, sai in ce wannan fili dai da za mu fara, wanda shine kamar wannan shiri shine na farko a cikin wannan fili za a kawowa, zai zama wato kamar shimfiɗa ne na shirye-shiryen da za mu kawo muku na shi Cinnakan. A kashin farko za mu yi ƙoƙarin wato ƙarin haske ne akan manufar shirin da kuma irin batutuwan da za mu riƙa taɓowa. A kashi na biyu kuma za mu duba wasu daga cikin muhimman labaran da suka shafi tsaro da kuma cin hanci da rashawa a Najeriya. Wannan Zubairu Idris Abdulrauf, bari faro daga gare ka. Wato na magana cewa wannan shirin da zai duba matsalar musamman cin hanci da rashawa, kuma na ga a wato hukumar ko kuma ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya, wato Transparency, ta fito da jerin sunayen ƙasashe da yadda take wato mizanin da ke amfani da shi wajen nuna matsayinsu a wato matsalar wajen yaƙi da cin hanci da rashawa a duniya. A wannan wato jerin da ta fito da shi, ta nuna wato Najeriya ita ce ta ƙasa ta 154, wato kenan tana daga cikin rukunin baya-baya na ƙasashen da suke yaƙi da cin hanci da rashawa a yadda ya kamata duniya take ganin ya kamata a yaƙi cin hanci da rashawa. Idan kuma muka dawo nan gida, a hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC, ita ma ta yi bayanin cewa wato lallai yaƙi da wato matsalar cin hanci da rashawa tana daga cikin abin da ke wa, kuma ita ce babban abin da ke wa ƙasashe na yammacin Afirka tarnaƙi wajen ci gaban nasu. Wannan matsala, idan kullum aka ce cin hanci da rashawa, mutane sukan ɗauka magana ce ta kuɗi, an ba mutum mukami na siyasa ya amfani da mukamin shi domin biyan wasu buƙatu nashi, ko kuma ya dumbuji dukiyar jama'a ya je ya yi amfanin kanshi maimakon aikin jama'a. To amma suna cewa fa ba daga nan abin ya tsaya ba, nan abin ya tsaya ba. Cin hanci da rashawa nan ya shafi tarbiyya. Muddin akwai son zuciya, muddin mutum ba zai tsaya ya yi abin da ya kamata ba wanda hankalin shi ba shi cewa shine daidai, to matsalar cin hanci da rashawa ta zo. Yanayin zamantakewa na jama'a ma akwai alamun cin hanci da rashawa. Shin sai aka ga mutane suna tambaya, shin wai wannan abin a jinin ɗan Afirka ne yake, kuma wato kamar wata al'ada mu ce an kasa bambance menene iyaka tsakanin kyautatawa? A al'ada ƙasashen Afirka ana ganin ba laifi ba ne ka je ka nemi taimako a wajen wani wanda ka sani, amma kuma ana ganin wannan al'adar ta yi nisan da tana ana amfani da ita a tauye haƙƙin wasu kuma waɗanda su ma suke da damar su samu wannan abin da ake nema a wajenka. A ganinka ya za a ɓullo wannan matsala, ko kuma kai me tunaninka game da wannan matsayi da aka ba Najeriya a matsayin misali ta biyu, wato baya ga ƙasar Gini? Wasu za su yi mamakin cewa a'a, ashe akwai ma ƙasar da aka fi cin hanci da rashawa fiye da Najeriya. Wasu kuma za su ce a'a, sun yi mamaki saboda Najeriya nan shugaban Muhammadu Buhari har lambar yabo aka ba shi ta yaƙi da cin hanci da rashawa, ya aka yi kuma a yau ɗin nan kuma a cikin Najeriya ita ce ta biyu?
Ga cin hanci da rashawa a yammacin Afirka?
To, farko bari mu duba mu ga kamar da ake maganan cin hanci da rashawa, kamar da shimfiɗan ka ta bayyana cewa cin hanci da rashawa abu ne wanda ya shafi dukkan al'amura na rayuwa. Domin idan aka ce cin hanci da rashawa, ya shafi almundahana da kuma ha'inci da kuma aikata wasu abubuwa waɗanda ba daidai ba, waɗanda suka saba ƙa'ida yadda ya kamata a ce an gudanar. Walau a gidanka ne, dole ka daidaito ko adalci tsakanin iyalanka da sauransu. Duk waɗannan abubuwa, idan kai wannan saɓanin wannan abu, kaga wani abu ne da kai kayi almundahana da sauransu.
Ko sai ya jawo fitina.
Ya jawo fitina. In mun duba baki ɗaya, wato kamar yadda ainihin kundin tsarin mulki ya bayyana daga sashi na 36 har sashi na 42 na kundin tsarin mulki na Najeriya, ya bayyana wasu haƙoƙi na ɗan ƙasa, musamman ma haƙoƙi wanda za mu ce wanda aka bayyana wanda suka yi daidai da haƙoƙi na kare haƙƙin ɗan adam kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da su. Sannan kuma idan ka duba a sashi na 2 zuwa na 3 na kundin tsarin mulki, ya bayyana yadda ainihin wato gwamnatoci za su tafiyar da harkokinsu, wanda kuma haƙƙi ne na gwamnati ta tabbatar da tsaro da sauransu da kuma kare dukiyar jama'a. To kaga idan ka duba duk waɗannan haƙoƙi suna ƙunshi a cikin dokoki na Najeriya. Sannan na uku shine akwai sashi na 22 shi ma har wa yau na kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda ya ba da dama ga waɗanda suke aiki, wato 'yan jarida, su yi binciken ƙwaƙwaf da kuma tabbatar da ganin cewa duk wani wanda ke da riƙe da mukami, walau na siyasa ne ko na kamfanoni, su yi ƙoƙari domin ganin cewa sun tabbatar da cewa waɗannan mutanen sun tafiyar da kuɗaɗe na jama'a bisa wato amanar da aka basu, wato transparency and accountability, haka kundin tsarin mulki ya bayyana. To idan muka dawo wancan tambaya taka, mu haɗa ta da wannan shimfiɗa, za mu ga cewa duk da cewa akwai wasu lokuta da aka ba shugaba Muhammadu Buhari wato lambar yabo ko kuma tuta na ya jagoranci yaƙi da cin hanci da rashawa a Afirka baki ɗaya, da kuma yadda aka kawo wannan rahoto na wannan hukuma wadda ke kula da wato ƙasashe na Transparency International, wato cewa Najeriya wato ita ce ƙasar Gini ta fi Najeriya sai Najeriya. To za mu ce in ka duba Najeriya, shin Gini ƙasar nan guda nawa ce misali?
Gini nan guda biyu ce.
Gini Conakry da Gini Bisau. To kaga ai ana maganan Gini Bisau ne, inda wannan shugaban ƙasan Alpha Conde, wanda idan aka samu mulki na zalunci to babu abin da yake sai ga cewa sai cin hanci da rashawa da kuma yadda suke azurta kansu. To kaga ƴan ƙanƙanuwar ƙasa ce, amma in ka duba Najeriya, in an ce a'a, Najeriya kaza ta zama cewa daga Gini sai ita, to sai a duba sai a gani shin wane irin ayyuka ake yi. Mun sani cewa an yi alƙawura da dama, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwa guda uku da shugaban Muhammadu Buhari ya yi kamfen na yaƙin neman zaɓe. Amma a yau in muka duba, shin hukumomi da suke wato yaƙi da cin hanci da rashawa, walau hukumar EFCC ne ko ICPC ko wato hukumar ɗa'ar ma'aikata da kuma ake da kotun da ke tuhumar wato ma'aikata wanda take ƙoƙarin tabbatar da ɗa'ar ma'aikata, wato za mu ga cewa waɗannan hukumomi suna ayyukansu. Za mu ga shin mutane nawa ne aka kama ko kuma ake zargi da cin hanci da rashawa, mutane nawa ne waɗanda tun daga zamanin Obasanjo har yanzu a ce akwai fayil ɗinsu har yanzu ba a ma yanke shari'a ba, sannan kuma ga waɗansu suna ƙaruwa. So tamkar maganar nan ne na Bahaushe, idan dambu ya yawa baya jin mai. Amma duk da haka, duk da irin waɗannan kame-kame da ake da kuma abubuwan da suke gudana a kotuna, duk da yake kotunan ba sa yin waɗannan shari'o'i yadda ya kamata, za mu ga cewa hukumar a wannan zamanin, in ka kwatanta ta da gwamnatocin baya, ta gurfanar da mutane da yawa a kotu fiye da yadda ake samu, wato yadda aka samu a lokutan baya. Sannan kuma an ƙwace kaddarori na jama'a wanda ya ninka ninkin ba ninkin Idan ka kwatanta da gwamnatocin baya. To sai dai kuma ba za a ga wannan a zahiri ba, saboda yawan mutanen da ake ganin ana tuhuma ko kuma yawan wato ayyukan da ake aikata, wato irin wannan barna da ake yi na cin hanci da rashawa a Najeriya. To sai dai kuma ita kanta gwamnatin ma da take ƙoƙarin ganin cewa ta tabbatar da haka, to za mu ga cewa gwamnatin ita kanta akwai abubuwa da ake ganin cewa ana yi, amma an ƙyale wasu shafafu da mai, babu abin da ake yi a kansu.
To Sha'ibu Mungadi, ka ji bayanan da shi Zubairu ya yi, wato ko da duk da yake gwamnatin nan ta yi shelar ta zo ne don ta yaƙi cin hanci da rashawa, ta tabbatar da tsaro da sauransu, to ana wannan yaƙi, amma kuma wato ɓannar ta fi ƙarfin yawan ɓannar ya rinjayi yaƙin da ake kuma irin nasarorin da ake samu a wannan wajen yaƙi da cin hanci da rashawa nan. Ba zan so mu tsaya kan maganar gwamnati ba, mu duba Najeriya a matsayin ƙasa. Shin cin hanci da rashawa nan yana nema ya zama kamar ko kuma ya zama al'ada? In ka ɗauka a hakkin ka ne zaka je nema, wasu wani abu ne zaka je nema, lasin ne zaka je nema na mota, zai wahala ka same shi kafin in ba ka bi ta hanyar sanayya ko kuma wasu hanyoyi da zaka iya samu ba. Jami'an tsaro in kana neman su baka kariya, su ma za su gaya maka suna da matsaloli, ko ba su gaya maka ba kai tsaye. Wasu za su nemi ma abin hannunka kai tsaye, wasu kuma za su nuna dole akwai abin da ya kamata ka yi. Magana ce ta alfarma ta zama kusan duk abin da za a yi sai a nemi nuna maka kamar baka da haƙƙi, alfarma ce. Ba gwamnati ba kaɗai, har kamfanoni masu zaman kansu su ma za ka ga cewa wato matsalar nan ta cin hanci da rashawa ta yi yawa. Abu za ka je saya a kasuwa, mutum sai ya dubi motarka ko ya dubi rigarka sai ya sa maka farashi. In abin nan ₦10 yake, sai ya ce maka ₦20. Ta yana za a ɗauko wannan al'amari?
Wato Matazu, masana sun fassara cin hanci da rashawa wato a matsayin wata dabara ta ƙoƙarin karkata abubuwan wato dukiya wadda ta shafi ta al'umma ce, mutum ya ƙoƙarin mai da shi, mai da ita tashi, ko kuma wato ƙoƙarin yi ma wani ƙwange domin amfanin kanka, duk yana ɗaya daga cikin cin hanci da rashawa. Wannan shi ya kawo mu ga wannan magana da kake yi na cewa duk da mai sayarwa wato a kasuwa idan ya ga wato wani muhimmin mutum sai ya bashi farashi na daban. Wato ma farashi a kasuwa akwai farashin manyan mutane, akwai farashin talakawa. Idan mai mangwaro ya zo sayarwa gefen hanya, wato farashin mai mota daban, farashin wanda ya biyo ƙasa daban. Kaga abin ya wuce a ce gwamnati ko kuma abin nan, abu ne kamar wanda ya shiga cikin jinanan al'umma, musamman a Afirka kuma a Najeriya. Ita wannan hukuma ta wato ƙungiya mai sa ido ga al'amuran da suka shafi cin hanci da rashawa ta duniya, wato Transparency International, wato Matazu, ta faɗi wasu illoli waɗanda da kaɗan daga cikin illolin da cin hanci da rashawa ya yi ma Najeriya. Na ɗaya, wato ta ce a halin yanzu ma'aikatan Najeriya wato sun ɗauki aikin gwamnati tamkar wani lasisi wato na azurta kai, na karkatar da dukiyar al'umma ta zama tasu. Shi yasa kake ganin kowane ma'aikaci ka je gurinsa yau, in ana ba da kwangiloli, ma'aikata suke da kamfanoni. In ma wani kamfanin za a ba, sai an ba su wato na goro kafin a su yarda a ba wannan kamfanin.
Mun gadi, ba ma'aikatan gwamnati kaɗai ba, hatta da kamfanoni na 'yan kasuwa masu zaman kansu suna fama da wannan matsala ta cin hanci da rashawa.
Wannan dai misalai ne da ita wannan ƙungiyar ta bayar, illolin da wato cin hanci da rashawa ya fara yin ma Najeriya. Kaɗan daga ciki shine wannan, yadda ma'aikatan gwamnati da ma'aikatoci na kamfanoni, kowa ya samu aiki dai ƙoƙarin yake ya yi amfani da wannan kujera domin ya azurta kansa da kansa. Sa'an nan kuma wato ya sa ya hura wutar wato rikicin siyasa a Najeriya, saboda a wasu ƙasashe siyasa da mukaman siyasa ana yin su ne, ana riƙa su ne domin bauta ma al'umma. Amma a Najeriya siyasa ta zama kasuwanci, ya zama kowa yana so ya samu wannan kujera don mai yi handama da babakere, wanda yake cin hanci da rashawa shi ya hasa wuta na rikicin siyasa, har waɗansu suna ganin ko a yi rai ko a mutu sai sun riƙa wannan mukami na siyasa. Haka kuma amfani da ma'aikatan tsaro domin biyan buƙata da cin zarafin waɗansu, duk cin hanci da rashawa ya kawo su, domin da ba a samun Wata riba wadda ba daidai ba da mutane ba za su amfani da ƙarfi wajen samun wata biyan buƙata tasu ba. Sa'an nan kuma bugu da ƙari, cin hanci da rashawa yana durƙusa ko kuma ya ma durƙusa tattalin arzikin Najeriya, domin alƙalin masu nuna cewa Najeriya ba ta da wani dalili na talauci, saboda akwai ma'adinai, akwai albarkatun ƙasa, akwai yawan jama'a. Ko ina a duniya yawan jama'a da albarkatun ƙasa in an haɗa su arziki ne, shi ba China arzikin da take da shi yanzu. Amma Najeriya ga yawan jama'a, ga albarkacin ƙasa, amma kuma talauci ya yi katutu. To wannan ƙungiya tana ganin cin hanci da rashawa shi ya jefa Najeriya cikin halin da take ciki yanzu, yasa yan kaɗan daga cikin al'ummar Najeriya suke riƙe da tattalin arzikin Najeriya.
Wannan dai
Kaso mafi tsoka su ne talakawa a Najeriya. Har ma ya kai wato masana ilimin jama'a, halayyar jama'a ko zamantakewar jama'a, sociologist, suka shafe kashi na uku daga cikin kashe-kashen al'umma. Don da akwai kashi na ɗaya, wato kashin masu arziki, akwai kashin tsaka-tsakiya, akwai kuma aji na talakawa. To yanzu an goge wannan na tsaka-tsakiya. Yanzu Najeriya kashi biyu ce, ko dai talaka ko mai arziki, ko mai kuɗi ko talaka. Saboda haka duk wannan cin hanci da rashawa shi ya jefa Najeriya cikin halin da take ciki yanzu, kuma shi ya jawo gwamnatoci na can baya suka yi ta yunƙuri, a musamman gwamnatocin farar hula. Tun daga 1999 aka fara ƙirƙiro wato hukumomi na yaƙi da cin hanci da rashawa, ICPC, EFCC, domin su rage ma Najeriya wannan illolin da muka ambata yana kawo mata. Amma kuma abin ban takaici, kullum wannan alƙalumman ci gaba suke, karuwa suke. EFCC a yau ta durƙusar da wato mutane 2,220 waɗanda aka yanke ma hukunci.
Kana nufin ta gurfanar da su gaban kotu?
Ta gurfanar da su gaban kotu, kuma kotu ta same su da laifi, kuma an yanke masa hukunci, kuma waɗansu suna gidan yari.
Wasu kuma an yi maslaha.
Amma abin ban takaici shine manya-manyan gwamnati waɗanda an manya-manya daga cikin gwamnati, waɗanda su ne ummul haba'isin gangame rugen da ake yi a cikin gwamnati, su suna nan sake. Waɗansu su sun zama sanatoci, suke mana dokoki, waɗansu na nan ministoci a cikin wannan gwamnati. Kaga dai yaƙi da cin hancin da rashawan ana kashe maciji an bar kai ba a sare ba.
Umar, idan na zo gare ka, matsalar nan ta cin hanci da rashawa kowa ya santa a Najeriya, kuma gwargwado mutane suna ganin cewa ita ce tushen matsaloli da yawa da ƙasa ke fama da shi ta fuskar talaucin da ƙasa na da arziki amma jama'a tana fama da tsananin talauci. Shi ya kawo matsalar tsaro, shi ya kawo taɓarɓarewar abubuwa da yawa. To idan aka je aka dawo sai a ga to wasu suna cewa baya da za a karaba Najeriya da cin hanci da rashawa, wasu kuma suna cewa a rashin aiki da doka, rashin yin hukunci, wato fannin shari'a a shi kanshi shi ne ya kamata a ce duk wanda ya yi a nuna ba sani ba sabo. To amma su kansu fannin shari'ar ana zargi, amma wuce zargi, an samu wasu ma'aikatan shari'a, alƙalai manya da matsalar cin hanci da rashawa. Shin maganar da ita ce anya za a iya maganin matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya ko kuma a rage ta? Wasu za su ce maka kamar talauci ne, baya da za a kau da talauci a ƙasa, ko da America ce ko Japan ne, dole akwai masu hali, dole akwai talaka, amma dai za a iya rage shi ya kai wani matsayin da za a ce ba zai iya durƙusa da ƙasar nan ba.
Wato Matazu, gaskiya zai yiwu ƙwarai a rage cin hanci da rashawa, ba za a ce za a karkare shi ba, saboda babu ƙasa ta duniya da za ta iya karkare cin hanci da rashawa, sai dai a rage. To matsalar Najeriya shine ba a ga cin hanci da rashawa yana raguwa ba, duk da kuma irin matakai da hukumomi da gwamnati ta kafa. Hasali ma shi kan shugaba Muhammadu Buhari ya nuna cewa idan ba a kashe cin hanci da rashawa ba, to cin hanci da rashawa zai kashe Najeriya. Wannan ga mutumin da ya taɓa kwamandan runduna ta sojoji, ya taɓa gwamna, ya taɓa minista, ya yi wato shugaban ƙasa, wannan hawa na biyu, in ya faɗi matsala irin wannan cewa tana iya kashe Najeriya, to ya kamata a ɗauki maganar da muhimmancin gaske, domin a zahiri take. Masani ne, Jiyau ne gano ne akan abun da cin hanci da rashawa zai yi. Kuma 'yan Najeriya da dama sun zaɓi shugaba Muhammadu Buhari domin tarihin da ake da nashi na cewa ya jajirce wurin yaƙi da cin hanci da rashawa. Idan ka ɗauki gwamnatinsa ta soji sanda yana soji, da lokacin da marigayi Murtala Muhammad ya mulki Najeriya, kai ka san maganar ma cin hanci da rashawa ya yi tasiri a ƙasar babu, domin a lokacin, domin mutanen shugabannin sun yaƙi kansu ma sojoji, an ƙwace dukiyar sojoji, an ɗore su sojojin, an bincike su, an yi masu fallasa, an yi masu tur da Allah dare akan abin da suka yi. Da haka da su Buhari suka karɓi mulki daga wurin su Shagari, ai an ga canji akan irin cin hanci rashawar da aka samu a gwamnatin farar hula da ta sojoji. To amma da saukar Buhari da aka hamɓarar da shi, waɗanda suka hau mulki daga nan, cin hancin da rashawar wanda aka manta da shi. Saboda haka ashe matsalar da cin hanci da rashawa da ta sanya aka sake zaɓen shugaba Buhari, an ɗauka lallai abun da ya yi a soja tarihin nan zai zo ya maimaita kansa.
Amma da sabon shiri.
To ai canjin da aka ga abun da aka yi a baya shi za a zo, amma yanzu aka wayi gari 'yan jam'iyyar PDP suna tokanar hancin 'yan APC cewa abin da kuke cewa gwamnatin mu ta yi, kun sha mu kun wanke. Don haka bincike kaɗai ne zai tabbatar tsananin ɓarnar da waɗannan gwamnatocin biyu na baya bayan da abin da ake zargin sun yi wa tattalin arziki na Najeriya, kuma shi ne ake ganin ya kawo matsalolin tsaro. Ina so in ɗora daga magana da Zubairu ya yi cewa kundin tsarin mulki na Najeriya ya baiwa manema labaru a sashe na 22 dama da iko su bankaɗo, su yi bincike, su yi kwarmato akan ɓarnar na cin hanci da rashawa. Shugaba Buhari ma da ya zo mulki, tun ma kafin a yi magana cewa ai ya karanto kundin tsarin mulki ne, ya ce shi na neman manema labaru, 'yan jaridu, ku ba shi labarin gwamnatin, ku ba shi labarin meye ake a cikin gwamnatin. Zummar shi ne ya yi amfani da waɗannan bayanan ko da jami'an tsaro ko jami'an yaƙi cin hanci da rashawa ba su gabatar mashi ba. Kundin tsarin mulkin Najeriya ashe yana na ya tanadi, ya ambaci wata ƙungiya ko wasu rukunin ma'aikata ko jami'ai, wato 'yan jaridu kenan a wannan sashen, cewa su bankaɗo, su faɗi abubuwan da ake na cin hanci da rashawa. To inda ana hakkin jama'a ne cewa su sani, kuma idan gwamnati ta sani ana tsammanin za ta yi hukunci. Hukuncin nan kuma shi ne hanya mafi a'ala da zai sanya a daina cin hanci da rashawa. Amma a yanzu kamar da Mungadi ke faɗa, ai ƙananan alhaki ne ake wa hukunci, manyan wanda ake wa zargin. Kuma EFCC wadda gwamnati ta kafa ta yi bincike, tana da rahotonta, ta ma fara gabatar da waɗansu a kotu, amma aka wayi gari aka watsar da maganar kotun, suka shige gwamnati suka yi lambu. Sannan wani abun tashin hankali shine ɓangaren shari'a, shi ma zo ya tsinci kanshi a cikin wata lalura, domin abubuwan da aka gano waɗansu alƙalai suka mallaka shekarun baya ya tada hankalin 'yan ƙasa. Ana ganin cewa to ɓangaren shari'a ne madogara ta ƙarshe ga talaka. Idan can ma ana ganin cewa mai kuɗi ko mai arziki ko mai mulki zai yi galaba a ɓangaren shari'a, kaga shi ma wani tashin hankali ne. A duk waɗannan rukunin matazu akwai mutane na ƙwarai, akwai mutane waɗanda jajirtacci ne, ko a ɓangaren alƙalai ko ɓangaren masu binciken ko ɓangaren mulkin, akwai waɗanda aka san su cewa ba su sake wurin ɓarna ko su bari a yi ɓarna suna gani. To irin wannan shine ake so a ga shugaba Buhari ya jajirce ya yi duk wanda ake bincike ko aka samu da laifi. Na san za a kawo magana ai kundin tsarin mulki ko doka ta ce idan ba a tabbatar da laifi a kotu ba shikenan mutum wankakke ne sai sanda kotu ta tabbatar. Amma ai akwai aka ce ido ba mudu ba amma yana ya san kima. Ai ana ganin akwai waɗansu mutanen da abubuwan da suka mallaka da rahoton da hukumomi ke da akan su akan abin da suka mallaka, kuma ba su gaji wani abun ba, cikin mulki ne aka ɗebo shi aka same shi. Ana ganin idan aka bincike kuma bincike na gaskiya za a danganta wannan abun daga wani abu na barnar da aka yi wa ƙasa, domin sai an cutar da ƙasa sannan wani zai cika aljihun shi da wani hakkin jama'a. Ina ganin hukunci shine babban magana da ake fata a ga shugaba Buhari yana yi.
Hukunci cewa kamar yanzu gurɓataccen man da aka shigo da shi, ya ce a bincika a kamo inda suka kawo gurɓataccen man na biliyoyi wanda ya tsaye da Najeriya yau. Amma an kamo mutane ba mu sani ba, shin an bincike su? Ba a sani ba. Amma dai har yanzu babu labarin cewa an ɗauki wani mataki akan mutanen da suka yi ma wannan tsarin ta'annaki. Kuma shugaba Buhari ya ce a yi, ba a yi ba, kuma bai hukunta kowa wanda ya ƙi aiwatar da umarnin shi ba.
To madalla, ina ga za mu ɗan dakata a nan masarara. Filin Cinnaka ne ke zo muku daga gidan talabijin na Farin Wata da gidajen rediyon Vision FM. Idan mun dawo hutun rabin lokaci, za mu duba labarai biyu da suke ake magana su yanzu a Najeriya, wato matakin da hukumar EFCC ta ɗauka na damƙe tsohon gwamnan jihar Anambra yana sauka daga mulki, wato Willie Obiano, bisa zargin almundahana da ta kai ta naira miliyan 42,000. Za mu kuma duba matakin da wata babbar kotu a Abuja ta ɗauka na dafe kadarorin DCP Abba Kyari da wasu makarraban shi, wanda Amurka take zargin yana da hannu a ayyukan asha.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi, a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin ina muka dosa da maɗin idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaye duhu gunku.
To madalla, filin Cinnaka nake zo muku daga gidan talabijin na Farin Wata da gidajen rediyon Vision FM. Malamai, a gara mu duba wato wasu daga cikin muhimman hukunce-hukunce zance ko matakan da ake ɗauka a baya bayan nan na yaƙi da cin hanci da rashawa. Amma matsalar nan ta cin hanci da rashawa, kafin mu je hutun rabin lokaci, kamar yadda Umar ke magana, ya kamata mu duba menene ya kawo Najeriya ga wannan matsayi. Eh, an ji kowace ƙasa ta duniya akwai matsalar cin hanci da rashawa, amma an san cewa akwai ƙasashen da in dai an kama ka da cin hanci da rashawa, matsala komai ƙanƙantar ta, lalle zaka fuskanci hukunci. Ina jin wasu suna cewa, a Zubairu Idris Abdulrauf, in faro da kai, cewa idan aka ɗauki ma'aikacin Najeriya, albashi mafi ƙaranci na ma'aikacin Najeriya shekaru 40 da suka wuce zamanin gwamnatin Alhaji Shehu Shagari, Allah ji kanshi, kamar dala 150 ne. A yau bayan shekara 40, albashi mafi karanci na ma'aikacin Najeriya bai kai rabin wannan dala 150 ba. Kenan ma'aikacin Najeriya a cikin shekara 40 albashin shi ba karuwa ya ba ma raguwa ya. Ya za a yi a ƙasa irin wannan ko a yanayi irin wannan a ce ma'aikata ba za su yi ci hanci da rashawa ba?
To in ka duba shi batun cin hanci, duk da yake ana neman shin me ya sanya wai ma duk da irin waɗannan matakai wannan abin ya ci ya cinyewa. Abubuwa ne da za ka duba ka gani. Na farko, in ka duba rashin jagorori ko kuma shugabanci na gari da kuma jahilci da talauci. Duka waɗannan abubuwa abin da ke janyo su shine rashin shugabanci na gari, shi ke kawo talauci, shi kuma ke assasa jahilci. Domin yau idan ka duba makarantu da muka yi na gwamnati, a yau waɗannan makarantu ko awakai ba za ka sa su a ciki ba. Waɗanda ke tafiyar da harkar ilimin, maimakon a yi ƙoƙari a ga cewa an inganta makarantun nan, ba za a inganta su ba. Yau kula da lafiyar al'umma, idan ka duba asibitoci, za ka je asibitoci za ga cewa babu abin da za a yi maka a waɗannan asibitocin sai ka biya. Amma me ko ma biyan za ka yi ma, yadda ma za a duba ka ma ba za a iya duba ka ba, domin mai su ma masu duba lafiyar al'umma ba a ba su haƙoƙinsu yadda ya kamata ba. Irin waɗannan abubuwan shi yake sanyawa ka ga cewa na farko irin waɗanda suke fitowa daga manyan makarantu, za ga cewa karatun ma ba su karatun ba ma na kirki. Saboda me? Ko dai yajin aiki na malaman jami'o'i ko kuma wasu makarantu na kimiyya da fasaha, ko kuma ma dai Wasu abubuwa da ke tattare da yanayi ma yadda za a ga cewa yadda inda ɗaliban ma suke karatu.
To, mu yi ƙoƙari mu taƙaita. Wato kana nufin dai shugabanni kuma gwamnatoci ba sa wa jama'a ƙasa adalci yadda ya kamata. A Sha'abun Gadi ko kuma Zubairu, dukanku ina ga ya kamata akwai wani abu muhimmi da ake ganin shi ma ya taimaka wajen kawo matsalar ko kuma taɓarɓarar matsalar cin hanci da rashawa. Wannan ba wani abu ne illa maganar ƙabilanci. Shi ma ɗin kuma an duba wani zai ce maka ai ƙabilancin shi kanshi wani nau'i ne na cin hanci da rashawa, saboda muddin za a ce ga mukami da wani ya cancanci ya samu, amma in ce saboda ba ƙabilar mu ɗaya ba, ga wani ɗan ƙabila ta ko ɗan garin mu shi zan ba wannan mukami, to na kara kawo matsala, saboda aikin da ake son a yi an rage mashi armashi, ko menene za a yi ma ba zai ingantu ba kamar yadda ya kamata.
Ƙabilanci da kuma fifita wasu wanda suke 'yan uwa na shugabanni da waɗannan abubuwa Da son rai su ne ainihin abubuwan da ke kawo waɗannan matsaloli, da kuma babu yadda za a yi a fita daga wannan ƙangi na cin hanci da rashawa.
Son rai. Sha'ibu Mungadi, kana ka yarda da haka nan koko akwai wasu abubuwan kuma da suka kawo ita wannan matsala ta cin hanci da rashawa? Misali, a duba tarihi, ya yanayin zaman al'ummomin Najeriya yake kafin ma zuwan Turawa, da ake cewa da suka zo ne da ana zaune lafiya, kowa ya san mutuncin kowa. Shugaba za ga cewa shugaba baya tunanin kanshi, tunanin aiki ne da zai yi wa shi, bawan jama'a ne, ko sarki ne ko wani shugaba ne na hukuma. Amma zuwan Turawa da kuma tafiyarsu, suka tashi tafiya aka haɗa al'ummomi, aka gwamutsa, aka ce dole su zo su zauna, waɗanda ƙila aƙidojinsu daban. Kuma ana ganin har yau shekara 60 da wani abu bayan tafiyar Turawa an kasa gane cewa a zo a yi aikin da zai ciyar da ƙasa gaba, a ban magana ƙabilanci ba zai kai ƙasar nan ko ina ba.
Wato Matazo, idan muka ɗauki laifin matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya muka ɗora ma ƙabilanci, to ba mu yi ma ƙabilanci a adalci ba shi kanshi, domin tun farkon assasa Najeriya an assasa ta ne akan ƙabilancin. Waɗanda suka assasa Najeriya sun assasa ta akan ɓangarancin arewa da kudu, shi yasa ba aka ba kowane ɓangare shugabancin kanshi da kanshi, kuma babu ɓangaren da bai da ƙabilu daban-daban. Idan muka ɗauki ɓangaren arewa inda muke yanzu, akwai ƙabilu da dama, kuma aka ba shi firimiya na kansa da gwamnatin kansa, amma a wannan lokaci cin hanci da rashawa bai yi kamari kamar yanzu ba. In ka duba zamananci ma za a iya cewa shi ya kawo cin hanci da rashawa, wato 'yan Najeriya sun karɓi zamananci Ba ƙabilanci ba, sun karɓi zamananci birkice.
ba ƙabilanci ba.
Madadin a karɓe shi yadda zai amfani rayuwar ƙasa, sai aka karɓe shi karkace. Bari in baka misali. Tsarin mulkin Najeriya ya kasa wannan ƙasa tamu wato da doki uku: ɓangaren zartaswa, ɓangaren majalisa da ɓangaren shari'a. Yau idan ka shiga ɓangaren zartaswa, sai aka yi tsarin mulkin aka ƙaƙama masa wata lalura wadda za ta sa cin hanci da rashawa wato ya yi kamari. Misali, wannan riga da aka sa ma gwamnoni da shugabannin ƙasa ta kariya, duk abin da ka sata, yau mutane na ji suna gani suna kallon yadda waɗansu daga cikin gwamnoninsu suke tafka sata, amma ba mai iya magana, ba mai iya ƙara. Saboda me? Saboda an ba shi kariya.
Amma mun gani, ina ganin kamar rashin fahimta ne, domin ba a ce ka a binciki gwamna ba don yana kan kujera. Kotu ce kawai ba za a kai shi ba. Shi yasa gwamna Obiano na jihar Anambra da ya sauka, ran da ya sauka ya ne zai hita Najeriya aka kama shi, yanzu haka shi na hannun EFCC.
Gwamna ne guda daga cikin gononi da dama da tuntuni da aka fara wannan demokuraɗiyya suke tabkata asa, ana zargin su, waɗansu ma ana ganin su fili amma ba a yi masu komi ba, waɗansu ana cikin zargin su. Yanzu kafin gwamna Abia da ina Uzo Uzo Kalu, tsohon gwamnan Abia, ai sai da aka kai shi gidan yari ya fito, yana ina? Yana majalisa. Akwai gwamnoni waɗanda aka wato aka zarge su da sata biliyoyi. Na san gwamnan da yana nan a rubuce, kuma ko ina jaridu sun ɗauka, an zarge shi da sata naira miliyan 108,000, yau minista ne. Saboda haka wannan kariyar ita ta ƙara kawo illa. Abu na biyu, waɗannan mutanen da suka samu kariya, kowanensu yana rigangaton shiga majalisar tarayya, domin su ne ke doka, suke ma doka kwaskwarima yadda za ta yi ta kama ɓarawo. To kuma su ne da ake zargin Kaga yana da wahala su yi mata kwaskwarimar da za ta iya hukunta mai laifi. Sa'an nan sai mu shiga ɓangaren shari'a, shine ɓangare na biyu. Ɓangaren shari'a ana ji ana gani yau yadda shari'a take karkacewa, ga mutane 'yan ƙasa suna gani, kuma an sa dokar yadda lauyoyi suna cin kasuwa sosai a kanta. Yanzu ne za a kama mutum dame-dame da laifi, amma sai a ce ai dokar Najeriya ta ce ba mai laifi ba ne sai lokacin da aka tabbatar da laifinsa. Yaushe za a tabbatar da laifi bayan an saki mutum ya shiga ya fita, ya ba su wane, ya ba su wane, ya kama kafa nan, ya jawo wannan nan. Wasu ƙasashe, bari baka misali, a ƙasar Denmark da Japan, waɗanda su ne aka ce a duk duniya su ne ƙasashe na kan gaba na rashin cin hanci da rashawa. Duk da China wanda ke kashe wato barayi da masu cin hanci da rashawa bata shiga kan gaba kamar Japan ba, haka kuma bata shiga kan gaba kamar Denmark ba. To shari'ar su sha yanzu magani yanzu ce. To amma shari'ar Najeriya yanzu akwai gwamnan da ke da shari'a shekara fiye da 20 yana nan, kuma ya zama duk abin da ya son zama a Najeriya. Wasu daga da su ke mana dokoki yanzu nan da muke fuskanta, waɗansu su ne ruwa da tsaki ga siyasar Najeriya, ba a yi masa komai ba. Matsawar 'yan majalisa aka bari waɗanda ake tuhuma da laifi, na san da Nuhu Ribadu ya fito da wata dabara ta cewa duk wanda zai je majalisa sai an wanke shi,
sai EFCC
ta wanke shi. To da za a dawo da wannan ya zama doka.
Idan ita kuma ba za a zarge ta da cin hanci da rashawa ba.
To idan ya za a yi ya zama doka, tunda masu mai da shi dokan su ne za ta kama idan ya zama doka. Babban matsalar mu fa bari waɗanda ake zargi da laifi suna shiga majalisa. Matsawar tsafin gononi, tsahin ministoci, Eh to suna ma shiga siyasa.
siyasa dai gaba ɗaya za a ce. To Umar, naji an ambaci fannin shari'a akalla sau biyu cikin zauren nan. Wato ana ganin kamar fannin shari'ar nan ko dai suna da laifi, wato wasu na ganin bai kamata a masa shari'a 'yan kaɗanya ba. Shin gwamnati tana kula da wannan ɓangare yadda ya kamata? Suna da yanci yadda ake ya kamata a ce suna da shaida in kai hukunci a matsayinka na mai shari'a ba za a biyo ka ba kuma a maka wata taɗiya? A wasu na san akwai zargin cewa hukunci ma yanzu sayan shi ake a Najeriya. To amma kuma su masu shari'a su kuma kullum aka je wajen su aka ce kuna ɓata lokacin, su ce a masu bincike su ne nan lalata take. 'Yan sanda ba sa yin cikakken bincike kafin su gurfanar da mutum, ko kuma doma hukumomin da suke yin binciken ba sa yin cikakken bincike kuma a zo kotu. Saboda haka dole kotu ta ɗauki lokaci ta ce su je su ƙara bincikowa su zo su tabbatar. Sai ka ji ana cewa ana ma haɗa baki da hukumomin binciken ne cewa kada su yi caji mai ƙarfi. Sai ka rasa to in kana son a gyara ta ina za a gyara?
Magana ta gaskiya matazo shine babu wani ɓangare na gwamnatin Najeriya da bai fama da matsalar cin hanci da rashawa. Kuma yadda sauran bangarori na ma'aikatu suke kukan cewa albashi bai ishe su ba, allowance bai ishe su ba, su ma ɓangaren shari'a haka suke kuka. Kuma in kana so ka ba alkali yanci da ƙarfi ta yadda zai abu ba sani ba sabo, sai ka ba shi cikakkun kayan aiki. Har yanzu akwai kayan aiki
a Najeriya yanzu aka ce kayan aiki,
wato ai yawan alƙalan sun yi kaɗan wa shari'o'in. Shi yasa wasu shari'o'i suke daɗewa ba a gama su ba, domin alƙali ɗaya an ɗora mai shari'o'i da yawa wanda ba zai iya gama su akan lokaci ba. Sannan abu na biyu, aikin ko ya yi musu yawa, ya yi alƙalin yawa, ta yadda in ba a fitar da wani ɓangare na musamman ya tunkari matsalar cin hancin rashawa ba, ya riƙa shari'a kan cin hancin rashawa ba kawai kacokan, to wato za a daɗe ana ta lalata a wannan ɓangaren. Domin ai lauyoyi ma su ma ana cewa da su da alƙalai kamar ɗan juma ne da ɗan jumai. Mafi yawan ɓarnar da ake zargin alƙalai suke yi ai da lauyoyi ake yi. Shi yasa waɗansu shari'o'in sai da gangan za a bar su a yi ta ɗaga su, a yi ta ɗaga su.
Mai gabatar da ƙara ya zama bai gabatar
da yadda ya kamata ba, da gangan shi ma za a
zargi kare wanda ake tuhuma ya bi wasu hanyoyi na ganin ya shirya da shari'a.
Abu na uku matazu shine yadda ake ganin jami'an gwamnati suna mallakar dukiyar da haƙoƙinsu ba za su iya ba su ba, su ma alƙali ba su tsallake wannan Ɗin ba su ma akwai waɗanda ake ma irin wannan zargin. To ɓarnar fa ta yi yawa, sai an yi gyara na bilhaƙi, domin ba wai arzikin ne babu a Najeriya, a'a, albarka ce kamar babu ta. In ka auna naira da pound ko da dala, za ga cewa kullum naira baya baya take koma. Kuma nan ake auna albashin na ɗan Najeriya cewa in dala kaza ne kaza ake bashi. Tsada kaya ma a kasuwa ana auna shi da dala. Yanzu da ziyara in ka je Nijar, za ga cewa ana auna kuɗin naira da kuɗin sefa, sai ga naira 1000 shine sefa ɗaya, jaka ɗaya. Amma kafin gwamnatin nan ta Buhari ta zo, a ga naira 300 zuwa 350, ko akalla ma a ce ya yi wa 350. Don haka ashe darajar kuɗin Najeriya ce ta lalace, shi yasa ake ganin kamar albashin bai da albarka. To muddin kuma ba a dubi hanyar da za a inganta darajar naira ba, ko nawa za ka ba ma'aikaci sai ya yi kuka. In ka taɓo ɓangaren ilimi, ɓangaren kiwon lafiya, duk wanda gwamnati ke da hannu a ciki ya yi ƙasa. Haka in ba ka da abu hannu mai shuni, ba ka iya za ka samu ilimi na ƙwarai ko kiwon lafiya mai inganci.
To Zubairu, kada wuri ya ƙure mai maganar, mun ɗan taɓo dai maganar tsohon gwamnan jihar Anambra wanda za ka aiki hannun hukumar EFCC tana mashi tambayoyi game da zargin almundahana da ta kai ta naira biliyan 42. Sai kuma mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari, wanda labari ne da ya game gari, amma bayanin ya fara fitowa ne lokacin da hukumar 'yan sandan ciki ta Amurka FBI ta gabatar da buƙata ga Najeriya, tana neman a bata mutumin da ake gani ɗaya daga cikin zaratan 'yan sandan Najeriya da suka san aiki. Ita kuma FBI tana cewa ai ko suna da zargin cewa yana da hannu a al'amuran da suka shafi wato damfara har ma da harkar miyagun ƙwayoyi. Daga bayanan da sun bayyana. Yanzu haka dai kotu a nan ita babbar kotu a nan Abuja ta ce ta ba da umarnin a riƙe kadarorin shi Abba Kyari da kuma wasu mukarraban shi da ake zargin duk suna da hannu a kan wannan zargi da ake mashi. Abin ya ba mutane da yawa mamaki da suka ji cewa Amurka ita da kanta ta zaburo ta ce tana son a miƙa mata shi. Wannan kuma misali ne na irin abin da ke ƙara karyawa ƙasashen duniya da kuma masu son zuwa Najeriya su yi wata harka ko ta kasuwanci ko wani abu, a ce an samu jami'an tsaro babba wanda shi ne ya kamata a ce yana gaba-gaba wajen yaƙi da koma menene a Najeriya, amma a zo a ce an same shi da wannan matsala. Idan aka ɗauki wannan fannin kuma shi kanshi na aikin 'yan sanda da matsalar tsaro da ake fama da ita yanzu, a ce sojoji su ne za su fito suna yaƙi da 'yan ƙasa, suna kashe 'yan ƙasarsu, ana kashe su don saboda rashin bin doka da oda. To wannan alama ce ta nuna cewa fannin 'yan sanda kamar ya gaza. Su kuma za su ce maka a'a, ba gaza suka yi ba, ba a ba su kayan aiki. In ana ba su kuɗin da suke buƙata na sayan kayayyakin aikin da suke buƙata, za su iya aikin da kowane ɗan sanda na duniya zai yi, saboda suna ba da misali cewa ai sun je ayyuka ma na kiyaye zaman lafiya a ƙasashe daban-daban, kuma har suna dawowa da lambobin yabo. Saboda haka Najeriya ce ba ta yi niyyar ta ba su kayan aiki ba da za su yaƙi. Shin matsalar nan sai ka rasa cin hancin ne ya kawo wannan taɓarɓarewar aiki misali na 'yan sanda da tsaro, ko a'a akwai wani abu ne daban da ba mu sani ba?
Kamar da ka bayyana, kaga zai wuya a dafa kaza a ce a yar, amma a zamanin da ake ciki in kaga an dafa kaza an yar, kila akwai abin da ya sa aka yar ɗin. Bai yiwuwa hukumomin Najeriya da irin bayanan da hukumar FBI ta ba da ta yi watsi da wannan bayanai da aka ba da akan wato mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari. Kuma idan ka duba kaddarorin shi da aka ce za a ɗauka, shin nawa ne ma albashin shi, ta yaya ya samu waɗannan kaddarorin da sauransu? In ka duba kai nazari da albashin da ake biyan shi, ya aka yi mallake su? Kaga kenan akwai wasu hanyoyi da ya bi wajen tara waɗannan dukiyoyin da sauransu. Tun da dai misali ba gadon kuɗin nan yayi ba, ballantana a ce yayi gado, kila mahaifin shi yana da wani abu, amma a ce gidaje da motocin alfarma da waɗansu abubuwa, kaga kenan akwai abubuwa waɗanda suke tafiya a haka. Sannan kaga jaridar Punch Ta bayyana cewa an gano naira mai gugan naira biliyan 4 da ɗan ɗoriya a cikin asusun ajiyar shi na banki.
Da wasu mukarraban shi.
Da wasu makarraban shi.
Jimla abin da aka samu.
Abin da aka samu kenan. To kaga kenan ina ne waɗannan kuɗaɗe suka fito? Kaga halatta kuɗin haram da sauran abubuwa waɗanda suka yi. Wannan abu a ce jami'in tsaro shi ya sanya, kamar yadda kake magana cewa kayan aiki, in muka duba irin ɓarnar da aka yi wanda jami'an tsaro ba wani abin da za su yi, duk da cewa an ɗan turza a ce wai a'a an kashe jami'an tsaro. Ka dubi ɓarnar da aka yi a yankin Zuru, dubi yadda aka yi, amma me aka ce albarusan ma da su ainihin sojoji suka yi amfani da su ba su da shi da yawa, domin akan ƙirga shi ne a ba su, amma su waɗancan haka za ga suna aunawa kamar taya gyaɗa. In ka duba wasu wurare da dama, a ce maka a Zamfara a kashe hakimi da wasu mutane. In ka duba a wasu sassa na jihar Kaduna, yanzu an sa wato dokar ta ɓaci a kudancin Kaduna saboda matsalar tsaro. In ka duba a yau wajejen Birnin Gwarin nan, har yanzu abubuwa suna nan. A cikin mako guda a ce maka tsakanin Kuyallo, Layin Lasan zuwa Taɓanni an kashe mutane sun kai guda 9, sannan kuma an kwashe mutane akasari mata wajen 20 da wani abu. Duk da haka sai a ce maka a'a akwai jami'an tsaro da aka sa su a wani wuri, amma an ɗauki motar nan mai sulke na yaƙi da take wato suke amfani da ita, an tafi da ita gyara, har yanzu ba a dawo da ita ba. To kaga kenan waɗannan duk abubuwa abu ne da za a ce maka akwai almundahana da kuma ainihin wato cin hanci da rashawa da ya sababa irin waɗannan matsaloli.
Mun gadi magana dai a duk aje a dawo, magana ce ta wato mutane suna ganin gwamnatoci ba su yi musu adalci ko shugabanni ba su yi musu adalci, amma kuma za su ce maka su ma mutanen ba su yi wa kansu adalci, saboda ɗan Najeriya kusan mafi yawan tunanin ɗan Najeriya shine a samu wasu su gyara, gwamnati ta fara gyarawa, in ga cewa kowa na yi daidai sa'annan ni ma zan yi daidai. Ita kuma rayuwa ba ta ci gaba haka nan, sai kai ka fara ɗaukan ma kanka cewa bari ni in fara gyaran, wasu da ke kewaye da ni kila za su ga fa'idar gyaran su bi ni. Kana da wannan ra'ayin koko kana ganin a'a akwai wani al'amari kuma daban?
Ko ina a duniya, Matazu, mulki ana ƙoƙarin kawo mutanen da za su iya gyara su yi mulki. Shi yasa ake son shugaba adali, domin daga sama ne gyaran ke farawa. Ai ana ɗora masu mulki ne domin su gyara talakawa. Gyaran talakawa, ba a ce talakawa su za su gyara masu mulki ba, masu mulki ne za su gyara talakawa. Idan ka samu masu mulki adilai, yanzu lokacin da shugaba Buhari ya hau, ya buga wata magana ta cewa za a ƙirƙiro kotun musamman domin shari'ar yaƙi da cin hanci da rashawa, amma 'yan majalisa suka zaune wannan magana, domin shi ba zai iya ƙirƙiro ta ba, dole sai majalisa ta mai da ita doka. Wato a Najeriya inda matsalar take, Matazu, sai fa an samu doka sannan kotu ka aiki, sai an samu doka sannan za a iya aiwatar da wato wani bin oda. Saboda haka dokan nan kuma ba mai samar da ita sai majalisa. Majalisar nan kuma ana zargin mutane aka sa waɗanda ingancin kimarsu da yawansu ana samu wasunsu suna da matsala ta kima. To matsawar akwai matsalar kima ga mutane, kuma a ce su ne za su samar da dokar da za ta samar da adalci, kasa akwai matsala. Saboda haka ne yasa aka yi ta samun irin waɗannan matsaloli. Wato shi matsalar Abba Kyari, kamin mai nisa ina son mu koma kanta, matsala ce wadda mutane sun raja'a ne kawai akan Abba Kyari. Kamin Abba Kyari ai an samu mai gidansa, wato Magu. Shi gare shi aka fara ganin mutumin da 'yan ƙasa suka amince da shi.
Kana nufin tsohon shugaban hukumar?
Tsohon shugaban hukumar EFCC. Mutanen Najeriya da dama lokacin da aka fara cewa Magu ya aikata ba daidai ba, ba su yarda ba. Har yanzu akwai 'yan Najeriya da cewa ba su yarda cewa Magu bai aikata ba daidai ba. Kuma har yanzu akwai mutanen Najeriya talakawan da ba su yarda cewa Abba Kyari ba daidai ya aikata laifukan da ake zargin ya aikata ba. Amma yanzu ganin cewa yau gashi har an bankaɗo waɗannan kuɗaɗen, wanda haka ya kamata a yi ko lokacin Magu, a ce ga adadin dukiyar da aka samu ga Magu. Kasa yin haka nan shi yasa aka samu har yanzu mutane ba su yarda da cewa Magu ya aikata laifi ba. Amma yanzu gashi kotu ta gano Abba Kyari da makarrabansa suna da naira miliyan 4,000 har da wasu 'yan kai. Kaga an san cewa mataimakin Bayan kadarori.
Tsaba kenan baya ga kadarori.
Kaga cewa an san cewa ɗan sanda bai isa Kowane irin mukami yake da shi ya tara waɗannan kuɗi ba. Kuma ka san matsalar Abba Kyari ta zo da siddabaru. Da farko da aka zarge shi, wanda yake hukumomin Amurka suka zarge shi, hukumar 'yan sanda ta Najeriya ta ɗan ja kafa wajen bincikensa, sai da aka matsa lamba ƙwarai aka fara binciken. Kuma da aka binciken sai da aka so a wanke shi, har ma ofishin ministan shari'a shi ma ya so ya wanke shi. Ana cikin haka sai ga wannan matsala ta hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi NDLEA, ita ma ta fito cewa ita ce ta kama shi da wannan laifi. Shi ma ana ganin kamar ƙarya ne, kamar kila an so ne dai kawai a ɗora ma jaki kaya. Sai kuma ga bincike-bincike yana ta fitowa, ana fitowa da ɗimbin dukiya wanda yake da waɗansunmu da ba su yarda ba sun fara yarda, waɗansu ma sun daɗe da yarda tun farko domin sun san wane ne shi.
To Umar, mu dawo maganar da Mungadi yayi ta batun wato dole in ana son a yi da gaske, dole waɗanda suke riƙe da madafun iko tun daga gwamnatin zartarwa ya zuwa 'yan majalisa ya zama na sun fidda son rai sun yi. To idan haka mai da yake nunawa cewa da yawa daga cikin bara gurbi sun samu sun tsallake sun shiga majalisun nan ko sun shiga gwamnatocin nan, saboda haka gyaran zai yi wuya. Kaga sai a duba ga to shin tsarin nan na demokradiyya da ake bi, shin shi ne ba da dama mutane suke amfani da shi domin tauye haƙƙin sauran 'yan uwansu talakawa na ƙasa, ko kuwa a'a rashin gaskiyar jama'an misali ne ya sa ake ganin kamar ƙila ko demokradiyya ce, tsarin demokradiyya ne wasu suke ganin bai dace da yanayi irin na Najeriya ko kuma ƙasashen mu na Afirka ba?
Wato a taƙaice Matazu, Najeriya na da dokoki kuma tana da tsare-tsare, kuma idan ana so za a bi wannan tsare, za a bi wannan dokokin. Yau ko rundunar 'yan sanda kaɗai ka bari da yaƙi da cin hanci da rashawa ko matsaloli na tsaro za ta iya, domin akwai ɓangarori tanadi na doka da abubuwan da ya kamata a yi.
tanadin doka, Amma aiwatarwa ne.
Inda da ka gera dokokin, aiwatarwa zai zama matsala idan babu waɗanda za su aiwatar, inda babu jajirtattun shugaban da za su aiwatar. Kuma a yanzu abin da ke nuni mun gadi shine ko kafin a yi gyare-gyare wa dokokin nan, in ana so a ɗaure ɓarayin gwamnati ko ɓarayin al'umma za a iya ɗaure su. Domin to yanzu ba ga wannan Abba Kyari an fara bankaɗuwa ba, idan ba a son yi shi ma magana za ta zo ta lalace, kamar yadda magana Ibrahim Mustapha Magu ita ma ta lalace. Za a ga cewa tuntuni duk binciken da aka yi, duk shaidun da aka je aka gabatar, wa Ibrahim Magu har yanzu ba a je kotu ta aka yi mai shari'a ba, kuma ba aka hito aka ga 'yan ƙasa a'a binciken da aka yi ya zama shirme, ba a kama shi da laifin kuma, don haka a dawo mai a ma ƙara mai girma ci gaba da aikin shi na 'yan sanda. Kaga ba a yi wannan ba. Don haka ba maganar doka ba ce, maganar aiwatarwa ne. Shi kan shugaba Buhari abin da ake kuka da shi a yanzu shine baya aiwatarwa, bai tabbatar da an hukunta waɗanda suka yi laifi. Wasu ba a ma bari ya sani, waɗanda ya sani kamar maganar man fetur ɗin nan da aka kawo da shi gurɓatacce shine na baya-baya, ya ce a kamo waɗanda suka yi musu hukunci, har ya je Ingila ya dawo ba a yi wannan ba. Kuma ba mu ji ya kori waɗanda ke da hakkin bincika da hukunta waɗanda suka yi wannan mugun aiki wa Najeriya ba.
To Zubairu, na ga kayi jangon kamar wato jikinka ya mutu ne cewa gyaran ba zai yiwu ba ne, ko kuma yana da wuya, ko kuma kana kai ma kana da ra'ayin Umar ne cewa in ana son a yi cikin lokaci kaɗan ana iya a gyara.
To za a iya yi idan aka samu jajirtattu, domin ba wai a'a mutum guda ba ne zai yi. Idan akwai shugaba kuma shugaban nan ya tsaya ya duba waɗanda ya kamata su yi ɗin suna yin abin da ya kamata, to ina ganin za a samu nasara akan haka. Muddin za a yi barna amma a zo har ma a ce shugaba ya ba da umarni a yi wani abu ba a yi ba kuma ya ƙyale, to kaga a nan gurin kowa ma zai shiga yi domin ya san ba a mako.
Ai Matazu, talakawa ne za su yi gyara in za su yi, kuma amma saboda jahilci da talauci da kwaɗayi ya sa talaka bai ma san cewa shi gyaran Najeriya na hannun shi ba, domin waɗannan mutanen da za su iya canza doka a yi daidai, waɗanda ake zaɓa suna shiga majalisa, talakawa ke zaɓo su. Ya kamata talakawa su buɗe idanunsu su zaɓi mutanen da suka san suna da kima, ba masu tsohin lahi ana tursasa ma mutane ana ba su 'yan kuɗi kalilan suna zaɓen marasa kima suna zuwa suna mana dokoki ba.
To madalla, masu kallo da sauraron shirin na Cinnaka baka sanar gida ba, da aka muka kawo ƙarshen filin namu na yau.
A madadin waɗanda muka kasance tare da su, wato Zubair Idris Abdulrauf da Sha'ibu Mungadi da Umar Faruk Musa, Abubakar Kabir Matazu ke cewa sai wani jikon.